'Yan Shi'a sun buga the year 2000 a jarida Almizan cewa Albani ya shiga uku, an rufe masallacin shi. Wani yana Legas, mutumin Nasarawa ne, ɗan garin Doma, sai ya bugo min waya ya ce, "Malam, e ga abin da muka ji an ce an rufe masallacin ka." Sai ni ce, "Ba a rufe min masallacin." Na ce, "Ko ɗazu a masallacin muka yi sallah." Shikenan, amsa ce na bashi ta gaskiya, ba a rufe masallaci ba. Kuma ni na san me ake nufi, amma an ba da abin a dunkule ne. Haka yake a aikin jarida. Sanda aka rufe masallacin Markaz, masallacin Markaz ba na ba ne, ba na ba ne, amma sai aka ce an rufe masallacin Albani, Albani ya shiga uku. Aikin jarida ne, kai baka sani ba. Da muka zo ina karatu, sai na samu wata kwana, sai na ba da ansa, sai na ce nan da nake karatu nan ne masallacin Albani, kuma uban Albani shi ya gina wa Albani. Duk duniya babu shegen da ya isa ya rufe masallacin. Gani, masallaci nawa ne, nan nawa ne. Shikenan, sai ustazai suka ɗauki zafi. To masallaci ba na Allah ba ne, ya ce masa wa annal masajida lillah. Ka gani, ba su da kan gado, ba su da sense of belonging. Waɗannan zombies kenan. Waɗannan kuma sai suka je sai suka samu Alhaji Ali Tamkifa. To su fa ya kamata a zo a yi magana saboda masallaci na babansu ne, kuma an ji Albani yana cewa nashi ne, kuma uban shi ya gina. Haka fa sai Alhaji Ali ya zaunar da su, sai ya kira Malam Ali wannan namu da ya rasu. Amma ya ce kuma mai ta mai zo da ku? Sai suka faɗa. Malam Ali kaje ce, sai Alhaji Ali sai ya dariya, sai ce, "Malam Ali, abinda Albani ya faɗi haka ne ko ba haka ba?" Ya ce haka ne. Ci masallaci nashi ne. Ya ce, "Kaga wurin ne?" Ya ce, "Hakan nan babanku yake zaune, ni ina zaune nan, Albani na zaune, Malam Ali na da zaune nan." Da la'asar muka aika Albani ya zo, muka ce daga yau wannan masallacin mun baka, naka ne, in ka ga dama ma ka rusa shi ka yi abin da ka so. Ka ji wannan? Ya ce eh. Ya ce to ni nan da nake magana, ni uba nake ga Albani ko ba uba ba? Eh. Ubanku uba ne ga Albani ko? To mu muka bashi, don haka masallaci nashi ne. Malali haka ne? Ya ce eh. Ce to shikenan. Ya ce to na ba ku amsar magana. Sai ce to bari kuma in ba ku wata. Masallacin ba na ubanku ba ne. Ya ce ubanku da ya gina masallaci na ƙasa ya gina, wannan masallaci ya rushe, ni ne na zo na gina wannan masallacin da kuɗi na ni kaɗai. Don haka masallaci ba naku ba ne, masallaci nawa ne, ni kuma na ba Albani. Me kuke cewa? Shikenan, ku tashi ku tafi. Wannan wai ina son in gaya muku rashin wayewar kai na ustazai ne. Da sai a binciki, a wai mutumin nan da ya ce masallacin shi, wai bai isa ya ce masallacin shi ba. To wallahi waɗannan suna daga cikin ƙara'in da na zo na natsu cewa in ba na gina masallaci nawa da kuɗina da makaranta tawa da kuɗina ba, da'awata za ta samu matsala wata ran. To kuma da na gina, sai wasu 'yan iska daga gefe, 'yan siyasa da 'yan boko, sai suna neman su raɓo ni. Su kuma suna shiga gari suna cewa a babu, ai mu muke gina mishi, ai mu muke nan. Kuma sai na zo nan ina ba da ansa cewa da kuɗi na na gina makaranta ta wace, duk duniya ba shegen da ya ba. Sai kuma aka ce yana alfahari, yana ci gaba. A'a, amsoshi ne na wasu abubuwa ba lallai ka san su ba. To ka'idar ita ce, in ba da kai ake ba, sai ka duba kana da faɗa da mutumin nan, kana da ba, to ba da kai ake ba. Irin waɗannan maganganun haka na rinka yin su a Marka, sai wasu 'yan Tudun Wada sai suka rinka ɗaukan zafi, zai dan me ya zai ce a'a. Da'awa ce alamiya, da'awar ana jinta a ko'ina. Akwai responses da ake bayarwa waɗanda in an bayar a nan ɗin zai koma can, back to sender, zai koma wa wanda aka yi dan shi. Kai tun da ba da kai ake ba, to ba ruwanka. Amma gidadanci, gidadanci sai ya ainihin toshe kwakwalen mutane. Saboda haka lokaci ya kai kuka ga kusan komai sai na zo ina bayyana kaza da kuka ji mane, haka da'awanmu take, haka da'awanmu take. So duk abin da ka ji ana yi na raddi, ka ji ba da kai ake ba ko, to shikenan, ka tuna.
Wani labari da Allah ya ba da shi so ɗaya a Ƙur'ani, bai sake maimaita shi ba. Yana ba da labarin wata mata wadda take yin kaɗi. Kallati naqadat ghazlaha wala takunu kallati naqadat ghazlaha ba'da quwwatin ankasaha, min ba'di quwwatin ankasaha. Yanzu wannan ba sahabin da ya san me ake nufi, ba wanda ya san me ake nufi, sai ga Annabi ya zo da misali. Su sun san wannan wata mahaukaciya ce, sai ta gama yin kaɗi tsaf, sai ta gama yin kaɗi ya yi tsaf, me rage a kai kasuwa, sai ta zo kuma sai ta warware, sai kuma ta zubar, sai kuma ta sake wahala ta je ta sake. Sai kafirai suka siffanta Annabi da wannan mahaukaciyar, da shi da mabiyan shi, cewa duk abin da suke aikin banza ne, kamar wance ce. Sai Ƙur'ani ya sauka sai ba da amsa. Ok, kai Abubakar, kai wani, kai wani, kun yi wa Annabi wannan zagin? Ba ku yi ba. To kuma wannan raddin ya yi musu zafi. To amma ku muminai ba da ku ake ba, ba ku sanya, sai ku ja baki ku shiru. Sai a zo a ce, ya za a siffanta mu da kaza, ya za a siffanta mu da kaza. So ina son ku rinka natsuwa, jama'a. Yanzu kun ga wannan karatun da muke yi yanzu ɗin nan, an so ya hau kan intanet, ana yin shi yanzu kawai za a iya jona shi. An jima kaɗan zai iya hawa intanet, zai tafi duniya. Ina zaune sai ga wannan yayo min text daga Australia, wannan yayo min message daga America, wannan daga North kaza, wannan daga kaza, ya gani. To yanzu haka itiradin da zai kawo, mai yiwa tambayar da zai kawo, shubuhar da za ta zo kan kwakwalwar shi, in na zo karatu na gaba sai in ba da amsarta. Sai zama kai sai kasa fahimtar me wannan. A'a, da'awar alamiya ce, it is an international da'awa. Allah ya sa kuna fahimta, jama'a.